Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Barkamu da sake saduwa a wannan tasha ta mai albarka, wato M2 Paramount Academy. A yau insha Allahu za mu amsa wata tambaya akan WhatsApp GB. Amma da Allah kafin sannan, ku dan shiga ku yi mana subscribing ga wanda suke baki ne a wannan tasha tamu, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin dukkanin wani bidiyo idan ya fito ku same shi ku kalla domin ku mallake shi. Na farko dai, shi WhatsApp GB ɗin nan, bana ba mutane shawara su yi downloading su yi amfani da WhatsApp GB, domin kwata-kwata application ne wanda yake an kirkire shi ba ta hanyar da ta kamata ba. Akwai risks, wato abubuwa guda huɗu waɗanda mutum zai iya fuskanta idan yana amfani da wannan GB WhatsApp din. Na farko dai, akwai risk na third party. Wani daga can yana nan yana karanta dukkanin saƙon da kake tura ko dukkanin messages ɗin da kake tura. Ma'ana, is not an end-to-end encrypted. Duk wani WhatsApp normal wanda zaka je ka downloading a Play Store, za ga in ka tura sako an sama is an end-to-end encrypted, ma'ana message ɗinka da saƙonka zai zama na cewa is in safe hand. Idan ka lura cewa shi kansa wannan GB ɗin babu shi a Play Store, babu shi a App Store, wata hanya ce can wadda ba ta daidai ba ake downloading ɗin shi. To baka da wannan garanti na cewa message ɗinka ko WhatsApp ɗin, chat ɗin da kake is safe. Abu na biyu, akwai risk of attacking malware. Koya duk information ɗinka da suke wayarka, akwai risk na za a iya attacking ɗin account ɗinka, maybe ko Instagram ko Facebook ko na abu. Shine zaka ji mutum ya ce an yi hacking na account ɗin shi, ya rasa yadda aka yi. So duk wannan irin wannan application ɗin suna kwasar data ɗinka ne, suna kai wasu can suna amfani da su yadda suka ga dama. So dama za su yi abin da za su jawo hankalin ku, domin WhatsApp GB yana da wasu features da yawa wanda shi normal WhatsApp ba shi da shi. To wannan abin, kwaɗayin wannan features ɗin, za ka ga wani abu a za an goge message status, za ka gani ko an yi wani abu, kwaɗayin kai ka ga wannan abin sai ya zama da cewa dukkanin data ɗinka kai an riga an kwasa, ana can ana yin wani abu da su, ko kuma a hacking na account ɗinka, har bankinka, duk komai da komai zai iya faruwa, saboda shi application ne is not trusted. Sannan abu na uku, risk na uku shine is not legal. Shi yasa baya cikin abin nan Google Store, baya cikin Apple Store, baya cikin Play Store. Shi yasa za ka je ka yi downloading ɗin shi ta wata hanya daban. So kaga ka da kake amfani da ita, WhatsApp in suka gane za su yi banning ɗin number nan taka daga WhatsApp ma gaba ɗaya. Suna bibiya suna gani, za ga mutum ya ce ai number sa gaba ɗaya ma an yi banning ɗinta daga WhatsApp. So duk ba kuma ba ne irin su wannan YB, su GB, su waye, duk wannan WhatsApp ɗin da kuke downloading wanda ba shi ne na ka'ida ba, kwaikwayar application ɗin aka ƙara masa wasu features. To wannan features ɗin da aka ƙara masa, ana kwaɗayin ku yi downloading ɗin ne ku sa data ɗinku duk a kwasa a sata a je a yi dukkanin abin da za su yi da su. Saboda haka ba na ba mutane shawara su downloading ɗin GB WhatsApp ko su yi amfani da shi, saboda ba hanya ce halastacciyar hanya ba, kuma sannan ba ka da tsaro a tattare da dukkanin wasu kayanka. Kana ganin kana amfani da WhatsApp, za a iya attacking ɗinka a Instagram, za a iya attacking ɗinka a Facebook, za a iya attacking ɗin application ɗinka na bankinka da dukkanin wasu abun nan. Wasu mutane ne suka yi shi saboda wata manufa daban. Saboda haka GB WhatsApp is not advisable mutum ya yi amfani da shi. Ka yi download normal WhatsApp wanda yake gashi nan a Play Store, ga shi nan a Google Store, ka yi amfani da shi ya fi maka akan ka zo ka yi amfani da wannan. Sannan kuma dangane da wanda aka yi banning ɗin number su daga WhatsApp, insha Allah za mu bidiyo na gaba, za mu nuna muku yadda za ku dawo da shi insha Allah. Mun gode, ku saurare mu a bidiyo na gaba.